Kuma in mun zo mun tadda wannan abu bai karye ba, to mu koma mu same shi, duk abin da ya same shi ya ja.
An yi mai
Ko ba haka aka yi ba?
Eh.
Yawwa, ƙara jaddada mai.
Yalla bai, kamar yadda ya gaya ma, kwantan ɓauna muka yi wa boka Ciroki.
Kwarai kuwa.
Idan da gaba da gaba muka tafi, ina jin dama kamar jikinsa ya bashi, ya sa abin da ya aikata sharri ne.
Haka yake.
Ni ta ƙasa na biyu. To yalla bai, muna gaya man ranka ya ɓaci, wannan abu sai da ya tabbatar mana da cewa a gaya ma Allah baka haƙuri ya wuce.
Ranka ya daɗe. Wallahi dan kai daɗe, ya kira aljanu sun kai 60, kowanne da sunan shi.
Haɗa mai sunan ƙulu aljanin.
An yi mai bayani.
An mai bayani, ran kai daɗe.
To.
Eh, yanzu zira ido za a yi mu gane zai warke ko bai warke ba.
Ƙulu.
Na'am.
An gaya mai cewan kada ya dai haɗu da fushina.
Ai a yadda muka mai bayani ma mun ce ka ce sai mun kawo shi. Dai nan ya ta roƙon Allah ranka ya daɗe.
Yawwa, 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 yawwa.
Eh, sai dai mun yi kuskure nan muka mai ahuwa. Eh, da muka bar shi a can to.
A'a, ba komai, ba komai.
To.
Gaskiya wannan bayanin da aka zo min da shi, na ji daɗi.
Na'am.
Don wannan shine wato ma'anan nauyin da aka ɗora mana.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Duk abin da ya samu talaka na ƙasa, to kai ruwa kai tsaki shine fagatanka da shi.
Ka gani?
Ba nashi ya zo ka zalunce shi ba.
Hakika labai.
Ko ba haka ba?
Kwarai kuwa labai.
Yanzu shi wannan bayan Allah ya isa abin tausayi.
Gaskiya.
A ce masallaci duk falalan ta jam'i ba za ka shiga kai ba.
Ai sallan ma ba ta yiwu abu yadda aka yi ranka.
Kaga wannan abu ai yayi daɗi. Ko dan saboda a taimaka wannan bayan Allah.
Mutumin da bai ko addini zai yi to ba zai iya riƙe alwala ba.
Ko ba haka ba? Ba yi.
Ina ana jam'i da shi zai fita.
To kulu ka duba fa masallaci fa ba zai shiga ba bayan Allah.
To yalla bai, ya riɓe yanzu a ɗauka shi misali kamar haka ne.
Ka duba faran nan fa. Ana daga kan kujerar nan ta fa. Da kwai tashi ya wani narkota.
Kai ɗin ma.
Ka manta? Ba a nan wurin a fada ya narkota ba sai da na yo kasa.
Ranka ya daɗe yana da tausayi amma ranka ya daɗe wuri ɗaya nake jin dariya sai ya riƙa gatala gatala.
A nan gurin ne ma. Sai ki ce wata mota.
Ni fa ji nake fa kamar hanjinsa ne ya riɓe fa, ko ba hanjinsa ne ko ya riɓe ba?
Allah ya ta ba ranka ya daɗe. Allah ya ta ba ranka ya daɗe.
Eh.
Ba wannan hanji yalla bai.
Allah ya ƙara maka tsawon kwana ranka ya daɗe, mun dai yi bayani.
Eh, na fa gode, na gode fa, na gode kulu, na gode.
Eh, mu za mu koma, mu za mu koma. Madalla, madalla, madalla.
Sai dai da Allah akwai wani gandu nawa da Allah ina da ɗan aiki da yamma.
To, ranka ya daɗe.
Eh, ina da aiki da yamma.
To shi ke malam dangane sai zo ya nuna mana wani.
Eh, eh, to shi kenan, madalla, madalla.
Eh, sai dai ba.
Tun ta wancan satin fa yanzu yalla bai har yanzu kulu bai daina ɗoyin ta satin can da imana ba.
Tusan ba.
Eh, kulu da Allah to da ma'aikaci.
Eh, to ranka ya daɗe.
Eh, dan na sun kare.
To ranka ya daɗe, sai dai saboda iyali ba dan wani abu na rashin Allah
Eh, eh, ina
Kulu za mu tafi da Allah.
ta ba ranka ya daɗe.
Zan zo, zan zo kulu,
eh.
Allah ta ba, to shikenan, madalla, madalla.
zan zo. Eh, zan ga muku saƙon. Yawwa.
Abinda isa nake son kulun nan baya gajiya da aiki. Eh, ai baya gajiya. Ai yana nan yana wargaje bakin nan, yana wargaje sai kai kunya bai sani ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum.
Ana nan ne?
Muna nan.
Na zo ɗebi kayana.
Ai gware ki tattare.
Eh. Ƙwarai.
Da ni ma samu alawa.
Ba zan tsaya yi ƙwarai.
Ai maza a fito.
Ai zan fito.
Ya yi maza dan Allah. Kuma duk wanda ya haɗa wanda wahala, Ubangiji shi ma Allah ya sa Allah ka haɗa da ko Allah ka haɗa da daidai tasa.
Allah ya isa ya bi ka, Allah ya isa ya bi ka, Allah ya isa ya bi ka.
Wallahi ban yafe ba. Annamimiya.
Nan ka ga tafiya na.
Eh, wayo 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 wayo. Kai kai
Me? Kai.
La ilaha illallah.
Subhanallah. Wayo. Kai.
Dangarama. Dangarama.
Na'am.
Ke dai daga bacci sai bacci sai kace kasa. Irin abin nan ma da ake na irin sabon
Sani da zuwa.
yawa. Bacci kike ko?
Bacci nake wallahi. To ai ka san gidan ne ni kaɗai ce a zaune a cikin gida. Ko abokin hira ban da shi.
An wa haka ji. Kai.
Yunwa fa kake jifa mai gida.
A'a, ai ni haka yanayin hammata yake.
Ayyo.
Kai kai kai, na dawo.
An dawo lafiya?
To lafiya kalau kenan tunda dai gari ya fara samun lafiya. Da yake daman kina dan jin labaran irin abubuwan da suka wakana, to amma ke tunda kin kwantar da hankalin kin yasa kike burge ni. Dama abin da ya raba ni da wancan mata matar ta hadin baru shine akan Ibro Bodari. Cewa ba za ta zauna ba saboda sai na nemi gidan haya, ni kuma wannan gidan da shi nake takama.
To.
Ta ce ba ta zauna, na ce to a sauka lafiya.
Kuma ita abin da ya fara bata tsoro, tunda Majalisar Ɗinkin Duniya ta aiko cewa a sakamakon tusar da Ibro yake yi, ƙasar nan za a shekara 10 ana fari, domin duk tusar ta busar da gaba ɗaya ruwan garin. Gaba ɗaya ruwan da za a sha na gidan ruwa gaba ɗaya ma ya zama ayyan da ke san ruwan maje ma haka ya koma. To abin da ya tsorata ta kenan. Yau amai, gobe gudawa, jibi zawo, mashako, masassara, ciwon ido, kirci, gashi nan dai. Kin ga dai yanda na koma, fuska ta kama an taka galan. Da ba haka nake ba. To shi yasa nake so ki kwantar da hankalinki, yanzu dai ya samu lafiya. Ya warke kwata kwata, ba alamar tusa. Ya riga ya warke, ya warke, an samu lafiya. Saboda kwantar da hankalinki, duk wani amma da ke tunanin ki share shi. Wallahi.
Mai gida, waye ko mai suna Ibro?
Makoci na mana bodari da ya sa matata ta fara ta fita.
To, ai ni ban san da labarin ba.
Ai ya warke ai.
Yo, mai gida, wannan abun cuta ce ta zo masa.
Ya warke ai. Sinasir daga ina haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai gida, tsaya, tsaya, tsaya. Kana ji ko? Ai wallahi tallahi ba banza ba ita wannan matar taka ta fita.
A'a, kin ga yadda za a yi ko? Ina jin wannan dai an samu wani abu da ake cewa mistake.
To ni in faɗa maka, wallahi tallahi idan ita ta kasa haƙuri ta zauna don saboda tusa Ibro, ko ya samu lafiya ko bai samu lafiya ba, ni aure na da kai ba zai mutu ba, amma ko yanzu zan shiga ɗakin ɗauko mayafi na sai na tafi gidan Ibro.
Kin ga to shikenan na koma da kai. Kin ga rufin kwano na zai yayi? Haɗa ɗakin yake ji a makogaro na. Wai.
Yo, ina dalili?
Kai. Ban ya sake buga wata. Amma ki hankali fa da Ibro. Yasa saboda tsabar tusa fa tusa sa ana yayyafi ta bushe ta koma hazo.
Kaga dan Allah kana daɗa ɓata mun lokaci. In ba ma hazo ba, Allah sa tusan nasa ruwan zawayi yake yi. Yo ni da shi.
Yayyafi ake ta koma hazo. Wannan bala'i ya kai bala'i. Hamma ƙaƙi nake ji a makogaro na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai, kai.
Waye?
Tashi. Ka ce kai yanzu dan Allah dan Annabi kai. Wallahi tallahi ba dai an ce kai tusanka ya hana mutane sakewa ba. Duk unguwan nan faɗa maka, ko kuma ce duk rabin garin nan in faɗa maka, ko ina aka bi sa a ce wai tusanka kai ka riga ka zama annoba. Ana annoba loka, ana annoban cuta, kai naka annoban naka na tusa ne. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ni tusanka ba zai mun wani abu ba. Idan ka tusan ka yana kasa yana kisan aure, ni wallahi talla baka isa ba, kuma wallahi duk wanda ya ci tuwo da niyya ya sha. In faɗa maka kaji ko ba bodar kake ba, in ma kana gaba da abin da ya fi bodari ne, ni bai daman ba.
Mene miki? Eh? A kawai kin zo kin hau da faɗa. Dan kin ga ina sanyi sanyi. Wallahi bar gani na haka, wallahi bar gani na lakato lakato. Bar gani na laɓe laɓe, wallahi wallahi bari. A kawai. Saboda sunan ki masifa za ki zo ki tahe ni ki hawan da faɗa. Mene miki?
Baka san ma abin da kai ba ko?
Mene miki?
Baka san ma abin da kai ba.
Eh, mene miki?
In faɗa maka duk makwabtan na faɗa maka dan saboda bala'inka, saboda masifar tusanka da kake yi, faɗa maka duk mutane tashi suke suna barin anguwa, wa'ansu kuma su sai da gida. To ni wallahi tallahi nan gani nan bari, ni tsakanina da mijina baka isa ka kore ba, kuma baka isa mu sai da gida saboda kai ba. Sai dai ko kai ka gaji ka bar unguwa nan, idan kana cin kasa ka kiyaye ta shuri. Idan mutane suna tashi suna bar unguwa saboda kai, to mu kuma mu a sanadiyar mu za ka tashi ka bar unguwa. In kuma ba haka ba yanzu na zan yi kulikulin kubura da kai ko kuma zaune ka. Wannan tusan naka ya fi ka ita da hujja.
Yanzu ke baiwar Allah. Me ha kawai ki zo ki hawan da masifa. Mene miki? Wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Wayo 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 Allah da wayo.
Me haka me?
Gudu baiwar Allah, gudu Allah. Wayo Allah kai. Wayo Allah na. Kai. A a a a. Wai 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 wai. Kai, a ina da sake. Billahi lazi da sake. Kuma wannan abar ma sabon yayi ce. Tab wallahi ina kai.
Ni ba na so a mai da ni mai kala kala. Wayalo wayalo wayalo. Gatalo gatalo ni kadai ma ni kadai ma. Salamu alaikum.
Anu alaikum salam. Barka da.
Ibro, eh sannu.
Barka da.
Yawwa.
Me ya kawo ka nan?
Wallahi ta dame ni ne.
Me ta dame ka?
A bar.
To ni na dora maka kenan.
A taimaka min za ka yi, dan Allah ka taimaka min. Dan Allah ka taimaka min, dan Allah. Waiwa.
A kai kai kai. Kai, billahi lazi kai kai kai.
Kai kai. Kai.
Kai.
Taimakon fa.
Za a yi, je ka, je ka. Je ka.
To. Kai. Wayo wayo wayo
Allah ka. Kai.
Kai kai kai.
Allah sarki. Wallahi dan uwan na kasance. Kai. Lafiya.
Wallahi wa an in tuza kin san wata, in kin san wata alƙur'an baki san wata ba. Billahi lazi. Ni gaba ɗaya ma na haƙura da bayan garin, wallahi na haƙura da bayan garin. Kin ga zan cin tara danƙon gaba ɗaya in toshe, wallahi na haƙura, billahi lazi na haƙura. Gwara maci ne ni daina macin wallahi. In dai na fitar wallahi, in dai na yi bayan gari zan ci, to wallahi gwara ma in toshe in haƙura da cin in kuma haƙura da bayan garin. Billahi lazi. Ai ina dan ai dai duk tsiyar ki dai na yi bayan gari zaki fito ko? To ba ma bayan garin ballantana ke din ma ki samu hanya. Wallahi wallahi kin kan zan cin ci ubanki billahi lazi wallahi tallahi. Kin kunyata wallahi, kin kunyata tusa a cikin jama'a, a gida, a jeji, duk ba a bar ni ba, gaban manya, gaban yara ba a bar ni ba, har cuna na ake. Kai ina kwali wallahi jakan nan guda sai na cinye wallahi. Ai gaba ɗaya bayan na toshe gurin gaba ɗaya sai na yi safiyar wani dangon a kuiɓi na billahi lazi. In ma zan yi hakan zan zance hen toshe. Alƙur'an. Wayo, ai Allah na, wai Allah na, wayo, wai wayo. Amma ni ɗin ma, dan Allah dan Allah ki tausaya min dan Allah dan Allah. Wai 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 Nasiru. Wai Mansur. Wannan ai ina wala sarauniya wannan wallahi wallahi suna wannan to za a wala sarauniya billahi lazi. Kai ta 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 waya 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 wai ahala ta uba billahi lazi Allah kin gaba da ni wallahi tallahi wallahi wannan kai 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 wai ai ki mun munna Allah ya bani lafiya.
A ina murna.
Wallahi.
Wallahi na taya ka murna.
A ni kuma kin san mutum ne wanda ba mai son zama a gwauro ba.
Ƙwarai.
Ya gari?
Lafiya lau.
Madalla.
Yau.
Ai Allah ya ba mu lafiya. Ni kuma daman du'a'i na kar ta je ta naka santa mai da ni shamuloki.
Wallahi ina taya ka murna.
Wallahi wallahi kin san shamuloki nan na ƙofar shagon da ku abin da ya mai da shi mai kafa ɗaya da rabi kenan.
Awa ba.
A ai da ku ne ya zagi wata uwar dusa. Ai wannan shamulokin da ras ike gaye ne wala gaye ne. Ras ike ga miki da ku ya saki wata shege tusa. Sai ga shamuloki a bakin titi. Mota ta zo ta barin duwawun shine dalilin tarewar naman tarewar nama ɗaya a duwawu.
Awo.
Wallahi Allah. Ai na tunani.
Tun da ka warke dama can ni ina son ka.
To.
Dama wannan abu ne ya hana domin Allah ya riga ya baka farin jini. Ita wannan abu ce ta sa mutane ke gudun ka. Duk samari na yanzu duk na watsar da su yanzu sai kai wallahi.
Allah.
Allah.
Wayo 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 Wai wai. Wannan kai.
Dama kai baka warke ba ka ce min ka warke? To daga yau ka ƙara zuwa gidanmu ko a hanya ka nuna ka san na gaya maka kenan.
Kai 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 kai. Amma duk tohewa da nan, duk tohewa da nan. Ai wallahi ka a a a a wai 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 kai.
Allah ya sauke ko? Kwan cire ma riga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Annabi mai gida. Ka dawo.
Mai haka kuma wani sakarci ne kuma haka?
Bai da lafiya ne mai gida.
Wani irin ba da lafiya an fita in bar shi lafiya san ras ki ce min wani wai ba da lafiya cutar ma sai an wa yaro fatan larura?
Daga fitanka yaron nan tusan nan da Ibro yake ya ishe mu. Yaron nan daga fitansa ya je shaƙo wannan tusa shi kenan da ya da gida na rasa.
Iya. Tusa ta zama tusar bala'i ko? Al'umma kuma za ta riƙa halakarwa. Ana tusa ana samun lafiya ana fidda cuta ba malamai sun ce ba haramun ba ne. To yau gashi mai tusar bala'i zai fara halakar da al'umma.
To gashi nan dai.
Abin da zan gaya miki wallahi tallahi kin ga dai shi dan ba cuta ya fitar ba ta bala'i ce.
Sannu.
Wallahi tallahi.
Matsa da ƙarfi.
A'a. Ma ya kawo ne na ina ne?
Daidai nan haka? Sannu. Allah ya
Wallahi ba fa zan hakura ba. Allah wannan magana yanzu ina fita wallahi tallahi gidan mai gari zan tafi.
Mai gida kai shi asibiti.
Wani na asibiti? In sanar da hukuma tukunna fa in na tafi asibitin ira sa hanya ba ni da makama.
To ai gara a fara kai shi asibiti mai gida kafin ka je gun mai gari.
Wallahi gun mai gari da kuma ke ce da ni ki canza min ra'ayi. Salamu alaikum. Dan mare na hankali. Gaba ɗaya ka an ma rasa kanka rasa gindinka. Farin nan ko na gado ne ya kamata wallahi mun ma ba za a fidda kai ba mu fidda kai. Salamu alaikum. Wallahi ina jin da rashin faskare. Wallahi da ina shan duka wata tusar ma wallahi ba zai yi ta ba. Abin na ga da rainin hankali. Gaba ɗaya ka riƙa ribar da al'umma ba su riɓe ba ka ribar da su da rasa lafiyar su.
Yana ciki?
Kamar ya yana ciki.
Na ce yana ciki?
To ne manya yana ciki ɗan rainin hankali.
Kai mutsiya ce ka cusa ma yaya larura ka cusa ma iyayen
To magana ta tafi dozin annabi bai saurare ni ba.
To mu bari in ba za a ɗauki mataki ba bari mu ɗauki mataki. Ko mu kashe ka ko kuma duka ya ishe ka.
Ka san wani abu ne?
A'a shiga ka koro.
Har da tuwon fefe fa za mu Akan na saba ka'ida.
koro shi. Shiga ka koro shi.
Tun da larura ce ba.
Kai wajo Allah. Shiga ka koro shi. Kai ba wani make-make da za ka yi mana.
Wallahi tallahi yau
Ko ka bar tusan nan ko kuma billahi da jikin ka ya tsaya.
Ko ka tuku ubanka ko me ma biju biju.
Ka buɗe baki.
Kai kai bashi.
To In akuya ta ki tafiya.
bashi. Kai bashi zai wai mu zai raina hankali ya fara dafa ciki.
Ka san Allah wallahi tare ta nake. Wallahi tare ta nake tare ta nake tare ta nake tare ta nake
Allah tsino da
Billahi da koma da kai.
Wala wala gatana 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 gatana. Wayo Allah. Allah na gode ma.
Wannan tusa sunan wata mata
Dan kuma dan kuma dan kuma dan kuma dan kuma dan kuma dan kuma. Allah ka ba mu lafiya da albarkar Rasulullahi. Wayo Allah kai.
Ji daɗi ba tun da kai sallama shi sa ka ga ban fito da wuri ba.
Ai tunda annoba ta bazu Allah ba kai wani ai kuwa ba zai ji daɗi ba. Domin ni abin ma juye-juyen ni ya juya gaba ɗaya ya matse mu.
Me faru ne? Dano.
Allah ba kai wani ai akan bodari Ibro.
Eh.
Ni dai matata na sauwaƙe mata. Domin ta ce ba za ta iya zama da makotaka da bodari ba. Ni kuma wai sai dai nemi gidan haya. Allah ba kai wani ni da a yau babu gobe babu yau akwai gobe babu ina na ga kuɗin da zan kama gidan haya shi yasa nace to shikenan gwara a yi ta ta kare. Allah baka yanzu na sallami dimbaru.
A Ba Malam Dano. Kai na fa ma makocin Ibro ko?
Kwarai.
To ai bai kamata kai haka ba. Da sai ka zo ka shaida min ga halin da kake ciki. Wato matsalar nan da take cikin wannan karkara tamu, kullum da ita nake kwana, da ita nake tashi.
To
Wannan ai annoba ce akan wannan bayan Allah.
Allah baka wani irin wannan ne, Allah baka wani, domin dole a taimaka, domin ba ita ba ma da ta kaura. Ɓeraye da kadangaru da suke gidana sun gudu saboda tusa.
Salamu alaikum, salamu alaikum ranka daɗe. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Uzinaka alaikum salam.
Yalla bai. Yo Allah.
Ku ne tafe?
Gyara mana.
Eh, eh, sannu.
Naka.
Bismillah, bari koma sama. Bari koma sama.
Naka ya haƙurin mu kuma.
Lafiya. Haƙuri ne yanzu ma hankali na ba gaba kwance yake ba.
Hankali na gushe ban ganka ba. Na zo da kyawun manufofi ne tare da jigajigan misalai ba don komai ba don in daɗa ma da na ba ku ba don yi ƙarfi. Abin nan da wannan mutum ke mana fa ya fara zama illa, ya zama illoli.
Ina jin ka.
Saboda laruran ya tayi daga kan 'ya'yanmu ya koma kanmu. Yanzu in kana da dabba, in ka kai ta asibiti ko kuma ka kai ma menene wayannan mahauci, sai ya ce ai cutan tusa ya same ta.
Kwarai kuwa, don kuwa ni kadangaru da ɓeraye hata kudajen gidana sun yi ƙaura saboda tusa.
To abu ba dama kai ciwo.
Abu a ka ce tubulas irin tayan nan, ciki ba komai daga tusa sai hanji.
Ka gani? Ka gani? Ko ba haka ba ne tunan?
Kun gama? To ni yanzu yaro na kawu ne ni. Ina tare a hannun Allah. Ina jin ba sa aka yi maɓarin cikinsa ya ruɓe. Rasu ba na fita na bar yaron nan. Wai ta aike shi, wai daga fitarsa, wai Ibro ya gifta i tusa, shine ya ishe ki wannan tusar. Gaba ɗaya ina wayo wayo cikin na a riƙe. Na ce to ni ba zan yarda ba, sai na zo na shaida mai gari na ɗau mataki akan wannan. Dan ni ba hukuma ba ne balle in ce zan je in yanke hukunci.
Gaskiya. To ku saurara. Kuna ji da kyau? Gaskiya a matsayinku na talakawa na ina jin daɗin zama da ku. Dalilin da isa saboda duk abin da ya faru za ku garzayo ku zo ku gaya min. To alhamdulillahi faɗuwa ta zo daidai da zama. A matsayin ina na mai garin nan, saboda wannan annoba da ta shigo mana wannan gari, dan annoba ce.
Allah ya taimake ka.
Ƙara ma yadda.
Cutar tusa ai annoba ce.
Ba ƙarama ba.
Ba ƙarami ba, ba ƙarami ba.
Saboda haka na aika binni ku kwantar da hankalinku. A turo mana likita masu kula da lafiya.
Alhamdulillah.
Yadda Allah zai kawo mana, Allah ya sa wannan abu ya kawo kadarinsa ya
Amma
Kar mu je mu fara riɓewa.
karye.
a ce ko lokaci bai ba Ibro in ya tusa sai an ba yara breakfast a makaranta.
Eh? Dam!
Dam sai kaga dole malami ya sallami yara daga firamare.